A barkanku da dawowa wannan gida, inda a yau ma mun ciro muku labarai guda huɗu wanda suke da mahimmanci ku saurara, wanda da aka yi su a Nijar ɗin, inda na farko za ku ji mutane shida sun shiga hannu bayan wato bayanin wato Janar Ibro da ya yi akan cewa in kun ga ɗan ta'adda ku kashe. Sannan muna da a sanar da ɗumi-ɗumi, wato gwamnatin Nijar ta sake buɗe wata kasuwar shinkafar cikin gida a karo na biyu saboda rage raɗaɗi. Sannan muna da rigiman nan da ake yi da Muhammad Latorak akan wasu maganganu da wani faifan audio nashi na nasari da ya fito a kan Hausawa. A sannan daga ƙarshe labaran namu za mu nufi da wato ministan harkokin waje ya wato Bakar Sangare ya gana da takwaransa na Algeria, inda za a yi maganganu akan diplomasiya, tsaro da tattalin arziki na Nijar. Kafin na ci gaba da kawo muku ga kanin labaran. A barkanku da zuwa, inda za mu fara muku da labarin da muka yi muku alkawari akan cewa da ɗumi-ɗumi ne wato gwamnatin Nijar ta sake buɗe kasuwar shinkafa, wato shinkafa cikin gida wanda ake fitarwa daga cikin gida. Wannan noman da aka yi muka nuna muke filaye, to Baba Shani ya fito da shinkafar a karo na biyu, inda aka sake buɗe wata kasuwar ta shinkafa. Gwamnatin ta sake buɗe kasuwar ne don ta sayar da shinkafar cikin gida a karo na biyu a birnin Niamey, wanda a birnin Niamey a wani mataki da ake cewa na rage wa jama'a raɗaɗi da farashin abinci na kayan abinci. Lalle rahotanni sun bayyana cewa shirin ya baiwa al'umma damar samun shinkafa a farashi mai sauƙi, inda ake sayar da ita a kan kimanin kilogiram wato na shinkafa kilogiram 25 ana sayar da ita ne a wato sefa 10,500, wanda ya fi wato sauƙi a duk cikin Nijar ɗin. Lalle matakin nan na zuwa lokacin da lalle al'umma ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen hauhawar farashin kayan masarufi da kuma matattalin arziki da wasu ƙasashe. Ana sa ran wannan shi zai taimaka wajen sauƙaƙa ga iyalai samun abinci cikin rahusa. Wasu mazauna birnin Niamey sun bayyana cewa irin waɗannan tsare-tsare na iya taimakawa wajen rage nauyi da iyalai ke fuskanta, musamman ma a wannan lokaci da ba su. Sai kuma labarinmu na gaba, labari ne na turka-turka na rigimar 'yan social media. An ce dama magana idan ka yi ta, in dai ba kai kai ɗaya ba ne ko ku biyu ko ku uku, to dole sai wata ran ta fasu an zo an ji ta. To wani faifan audio ne da yake ta yawo na wato Muhammad Latarak, wanda kuka fi sani da ɗan gwagwarmaya dai wanda yake kare rajin wato Darmi Abdulrahman Shani. Shi ma yana ɗaya daga cikin manyan wato ɗan gwagwarmaya waɗanda suke a cikin a hasar waje, wanda in za mu lissafo guda 10 to shi ma za a sako shi a ciki, kamar su Habibullah, su ɗan ƙasa da dai sauran 'yan gwagwarmaya dai da suke. To shi wannan lokacin faifan odiyansa ya fito, inda ake ganin wannan faifan odiyon yana yin maganganu ne yana nuna ƙiyayya akan wato Hausawa, saboda ka san shi buzu ne, to yana nuna ƙiyayya akan Hausawa. Tuni muka ji wannan faifan audio ya fito, inda muka ji ilahirin wato 'yan gwagwarmaya CNSP sun fito suna Allah ya wadai da irin waɗannan abubuwa da Muhammad Laturage yi, inda kuma aka zo ana kafa hotonsa har ma da tsokana, wasu ma har da kutantama masa dai abin dai ba dai sai na ƙarasa ba dai, kun san irin abubuwan. To yanzu dai rigimar dai da ake ciki kenan, Muhammad Laturag ya yi blocking ɗin wasu 'yan gwagwarmaya da yawa a cikin wato Nijar ɗin, ya yi blocking ɗinsu, inda aka ce dama halinsa ne da dai sauransu waye. Wato Allah ya sa dai mu dace, amin amin. Me sauraro, menene ra'ayinka akan wannan dambartuwar da ake yi a Nijar da 'yan gwagwarmaya, musamman ma wanda muka je yanzu ana rigima ne da Muhammad Latarak? Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Muna ɗauke da amara ɗauke da cece kuce da ake tafa da shi bayan kalaman wato Janar Ibro, inda ya yi wasu kalamai.
Inda abubuwa yanzu suka faru ake ganin to laifinsa ne da ya yi wannan kalaman, wasu kuma suna cewa to ai ba shugaban ƙasa ba ne ya yi kalaman nan, don me za su ɗauka su kuma yafa su yi amfani da shi. Lallai abin da ya faru sakamakon kalaman da Janar Ibro ya yi, wasu mazauna ƙauyuka a yankin Tanut da ke jihar Zinder sun ɗauki doka a hannunsu. To kaji ko? Inda suka kashe ɓarayi guda biyu. Yanzu haka jami'an tsaro a garin wato Tanut ɗin sun riga sun kama mutane shida da ake zaton da hannunsu a wannan kisan. Al'umma, ku sani cewa kalaman Janar Ibro ba doka ba ce, in ji ba doka ba ce ta ƙasa ko kuma ne. A duk wanda ya kashe wani zai fuskanci wato hukuncin hukuma, kuma hukuma ba za ta ƙyale shi ba. A inda wasu suke ganin kalaman Ibro da ya yi ne wato a bisa rashin nutsuwar da ya yi a lokacin da 'yan ta'adda suke yin ikirare-ikirare akan cewa za su shigo Nijar ɗin da dai sauransu. Wasu suna ganin wannan ya faɗa ne kawai saboda a lokacin da yake yin fushi a irin abubuwan da ake wa Nijar. Muna ɗauke da rahoton wato Bakar Ya'u Sangare, inda suka gana da shi da takwaransa wato na ƙasar Algeria, inda aka tattauna abubuwan da aka tattauna. Kai malam ba dama, abu ne na tattalin arziki da diflomasiya da kuma tsaron ƙasa duk a tsakanin Nijar ɗin da kuma Algeria. Wannan ba a karo ne na farko ba, wannan shi ma karo ne na biyu. Ya'u Sangare suka gana da wato takwaransa na Algeria, aka zauna aka yi tsare-tsare akan duk waɗannan abubuwa. Yanzu akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakanin Nijar ɗin da kuma Algeria. To kaga wannan abin ba ƙaramin abu bane, abu ne a zo a yaba, kuma abu ne na jin daɗi, saboda Algeria tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu tasowa kuma waɗanda suke da ci gaba. Alaƙa da su yana da matuƙar amfani sosai da sosai, saboda za a ga amfaninsu, za a kawo ci gaba, za a kawo abubuwa kai da yawa dai yawwa za su shiga Nijar ɗin yawwa, saboda Algeria tana da ɗimbin tarihi kuma tana da albarkatun ƙasa, kai tana da dai abubuwa da yawa ma, duk ba sai na zo nan ina ta farfaɗa ba, duk mun bidiyo ma akan wannan. A to me ra'ayinku akan wannan sabuwar alaƙar Nijar ɗin da Algeria? To a nan dai muka kawo muku ƙarshen wannan labari na yau, wato 21 wato ga watan 5 shekara ta 2026, inda a gobe ma za mu sake cunkuso muku wasu labaran guda huɗu zuwa biyar, inda za mu kawo muku su domin ku san me take faruwa a Nijar ɗin da kuma sauran ƙasashen duniya da Sahel, Burkina Faso da Mali. Duk muna shiga muna kawo muku labarai domin ku san irin wace wainar aka toya, sabuwa ce ko kuma tsohuwa ce, ta yi ƙauri ko kuma a'a ba ta yi ƙauri ba. Ku ci gaba da biye mana.